Daga masoyanmu, ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu duk a Duniyar Hausa Novels. Sabon shiri ne da za mu dinga ba wa magoya bayan mu damar shigowa cikin wannan tasha tamu, domin a dinga tattaunawa da su.
Ni sunana Rahinatu Hamma, ina gaida kowa da kowa.
Muna murna da gayyatar da aka yi mana. Ni ce Kiftiya Sa'id.
Inda za mu dinga kawo muku muhawara.
Tela dai sai ya ɗinka sannan likita ya sa ai. Likita bai sa ba, ba zai iya zuwa asibiti tsilara ba. Ko shi mai ciwon ma, ko an ce a bari a kai ka asibiti, sai an ce a nemo riga a saka mai. To in tela bai ɗinka ba, ba za a kai shi asibiti tsilara ba. Ko yaro ne sai an sa mai riga. To kin gani inda tela ya fi likita kenan.
Ah, kin bani dariya. Yo, abun ne baki gane ba. In baka da lahiya, mi zai kai ka kayi tunani ka saya kai wani? In ka ji mutum ya ce bai da lahiya, ya saya ya sa rigunan ƙwarai, ko ya tuna da na tai wurin tela na yi wanga dunki, zan tai likita shi zan sa. Kenan lahiyar mutum kalau mana. Lahiyar mutum kalau. Ita ma telan da kanta in bata da lahiya, ina ta ga yin daman yin dunki? Tela da kanta ma sai da dama. Tun in bata, dole wurin mu za ta zo mu bata, mu taimaka mata. Allah ya bata dama, mu ma mu taimaka mata.
Karin magana, kacici-kacici da ma sauran abubuwa na nishaɗantarwa. Ko dai ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku a koda yaushe. Menene ƙarashin wannan karin magana idan aka ce da biyu?
Da biyu sai uku huɗu. Ko ba haka nan ba ne?
To yanzu gare ki, Malama Kiftiya, a ɗaga sama.
To fa, a ɗaga sama, a sake kawai.
Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, ya kamata su yi gaggawar danna mana tare da ƙararrawa domin kasancewa da wannan sabon shiri namu mai suna Daga Masoyanmu. Za ku iya faɗar ra'ayoyinku ta hanyar yi mana comment ko kuma ziyartar shafinmu na Facebook mai suna Duniyar Hausa Novels domin kuma ku shigo cikin wannan labarai, domin kuma ku shigo a tattauna da ku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku sai mun haɗu anjima. Daga masoyanmu, ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu duk a Duniyar Hausa Novels.